Jama'a, kai tsaye ga inda za ku yi registration da wannan sabon update namu mai tarin albarka. So har kullum dai muna gaya muku, duk wani update da ya samu wanda muke ganin za a samu alkhairi, za mu yi ƙoƙarin mu ga mun kawo muku shi. Saboda haka kai tsaye za mu shiga mu je mu yi registration da wannan update namu. Sannan za ku samu link ɗin registration na wannan update a ƙasan wannan bidiyon nawa. Idan ka duba daga nan ƙasa, za ka ga rubutu, kana taɓa kan rubutun za ka ga link ɗin, da link ɗin registration da link ɗin WhatsApp channel namu idan baka ciki. Kai tsaye ga link ɗin, za mu je mai registration. Saboda haka muna mai bada shawara masu bibiyan mu a wannan tasha ta mu, sabuwar tasha ce, a rinka danna mana alamar subscribing, sannan a yi ma yan uwa sharing, domin a wannan bidiyon zan yi bayani gwari-gwari yadda mutane za su fi fahimta yadda za ku iya registration cikin sauƙi ba tare da kun sha wani wahala ba. Sannan wannan update ɗin shi kansa idan ka yi shi, shi ba a banning ɗin WhatsApp. Kun san cewa wannan update na WhatsApp da muke yi, mafi yawancin su ana banning ɗin WhatsApp. So kada ka yi darura komai, za ka iya registration da wannan update. Kai tsaye ga yanda ake registration, za mu danna wannan shine link ɗin sabon update ɗinmu kamar yadda kuke gani. Kai tsaye duk wanda yake so ya registration sai ya taɓa link ɗin. Idan a ƙarƙashin bidiyon nan yake, kawai taɓa shi za ka yi. Idan kuma a channel ɗinmu yake, shi ma za ka gan shi, za ka taɓa. Kai tsaye yanzu za mu taɓa link ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi mun danna link ɗin kamar yadda kuke gani. So har kullum muna mai ba 'yan uwa shawara a wanda suke bibiyar mu, a da zaran kana son ka rinka fahimta irin abubuwan da muke ko kuma in ce kana so ka rinka samun alkhairi, to dole ka zamana mai haƙuri kuma ka zamana mai juriya, mai bibiyar duk abin da aka ce a bi. So har kullum za ga muna ƙoƙarin iya mu ga cewa mun fahimtar da mutanenmu wanda suke bibiyar mu a kan abubuwan da muke kawa. So duk wani update, ba wai sai irin wannan ba, duk wani update da ya samu za mu zo mu muku bayani. Sannan a baya na muku bayanin wani update wanda ake investing, ko kuma in ce ake bada bashin $500, sannan ana investing din $30. To wannan dai free ne, ba a sa ko sisi. Kai tsaye idan ka zo yin rijista, za ka shi akan Indiyan nan, sai ka zo ka taba a wannan gurin. So kun gan shi yanzu akan India yake ko? To amma za mu dawo da shi Najeriya saboda mu a ƙasar mu Najeriya. Nan ga Indonesia, ga Pakistan, ga Bangladesh, kowace ƙasa kake za ka iya rijista a wannan ƙasashe guda biyar. To mu dai ga tamu, ita ce Najeriya. So kamar yadda kuke gani, za mu taɓa Najeriya kamar yadda kuke gani. So bayan ka taɓa Najeriya, sannan sai ka zo ka danna wannan yes ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan yes ɗin ita za mu taɓa. So kai tsaye, dan Allah masu bibiyan mu su danna mana subscribing, sannan su danna mana like. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa, duk wani abu da muka gani na alkhairi muke ƙoƙarin mu ga mun kawo muku shi. So kai tsaye gashi za mu taɓa mu je mu registration ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi zan danna yes ɗin nan. Bayan ka danna yes ɗin nan, har ila zai baka dama ka kuma taɓa yes ɗin nan kamar yadda kuke gani. So za mu danna shi. Yawwa. So bayan ka taɓa yes ɗin nan, zai baka option guda guda, ga su nan dai barkatai, guda shida ne nake tunanin, guda bakwai. So gashi nan yarurruka ne kala-kala daban-daban. So mu dai a kaga ga yare nan, duk wanda ka kana gane, akwai Arabic ma, akwai India, akwai wacce ƙasa, ga su nan dai, ga Hausa, ga English. To amma mun fa English za mu ɗauka saboda shi ne muka fi ganewa. To gashi za mu zaɓi English. Bayan mun zaɓi English, abin da za mu yi, sai mu zo mu taɓa wannan yes ɗin. So masu kallon mu da sauraron mu suke ƙoƙari suna fahimtar irin wannan bidiyon da muke. Har kullum muna so wanda suke bibiyar mu, muna so su rinka fahimta, da zarar mun kawo abu za su yi shi ba tare da su sha wahala ba. So kai tsaye gashi za mu danna yes ɗin nan. To gashi yana tafiya. So kai tsaye bayan mun danna yes ɗin nan kamar yadda kuke gani, so za mu bayan mun taɓa yes ɗin nan, zai kawo mu guri kamar haka kamar yadda kuke gani. So sai ka danna me ɗin nan, zai kawo ka wannan gurin kamar yadda kuke gani. Sai ka danna sign up ɗin nan, ba login ba, sign up ɗin nan, tunda kai baka taɓa yin rijista ba. So za ka danna shi kamar yadda kuke gani. Ku kula, duk inda kuka taɓa zai kawo ku wannan gurin, sai ku taɓa na ƙasa. Ku kula da kyau, na ƙasa za ku taɓa, ba na sama ba. Na sama idan ka danna, to ka taɓa yin rijista, login za ka yi. Na ƙasa kuma sabuwar rijista za ka yi. So kamar yadda kuke gani, gashi zan danna. So gashi kamar yadda kuke gani, shi wannan rijistar sa gaskiya bai da wani wahala. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, sun ba mu zaɓi guda biyu. Ke muna da email, za mu iya amfani da email. In muna da number, za mu iya amfani da number. So idan kana da email, ga inda za ka rubuta email naka. Idan ka rubuta email naka, sai ka zo nan gurin, nan gurin sai ka rubuta password ɗinka. So password har kullum yana ga inda ake rubuta password, za ka sa sunanka ne da ƙarshen number wayanka. In ka gama iya number wayanka za ka sa, zai yi, don kar ka manta. To amma dai kuke haɗawa da suna saboda inganta. To abin da ka saka a nan shi za ka saka a nan, ku kula.
Abin da ka saka a nan shi za ka saka a nan. Sannan in number waya ne da shi wannan, kun ga za ku ga wannan email ɗin, za ku ga wani round nan. To za ka iya taɓa kan wancan phone number ɗin nan. So kana taɓa kan phone number, round ɗin zai koma kamar yadda kuke gani. Bara in nuna muku yanzu. Bara in taɓa kan phone number ɗin, bara in ɗan janye wannan bidiyon na. So kun ga da na maida kan phone number, kun gani gurin ma nan, a nan gurin kun ga ya koma na phone number. Ku kula da kyau. To amma mu da email za mu yi saboda shi muka fi gane. Bayan ka gama abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan gurin, wannan sign up. Bayan fa ka gama sa bayanan ka kenan, sai ka zo ka saka, ka danna wannan sign up ɗin nan kamar yadda kuke gani. So zan mai da wannan bidiyo na sama. So kai tsaye yanzu za mu je za mu danna sign up. Bara ku kai tsaye kana danna sign up ɗin nan, zai kawo ka guri kamar haka. Zai nuno ma kai saving password ɗinka, sai kai ƙoƙari ka ga kai saving ɗin password ɗinka. Babban muhimmin abin da za ka yi kana yin rijista, abin da za ka yi shine linking ɗin WhatsApp ɗinka. Har kullum ina gaya muku yadda ake yin linking ɗin WhatsApp. Kai tsaye ga yadda za ka yi. Idan ka manta, zan ƙara tunatar da kai. Bayan kana yin rijista, abin da za ka yi kawai ka zo ka danna wannan gurin get ɗin nan, get mene G, gashi nan, inda za ka ɗau QR code ɗinka, ko kuma in ce inda za ka yi linking ɗin device ɗinka na WhatsApp. So ga inda zai zaka taɓa a taƙaice. Bayan ka gama da nan, za mu zo mu yi bayanin yadda ake invite, sannan mu zo mu yi bayanin yadda ake withdraw. Ku biyo mu dalla dalla, daki by daki, yanda mutane za su fi fahimtar bidiyon mu yanda ya kamata. So kai tsaye za mu danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. So bayan mun danna, zai nuno mana bidiyo kamar yadda kuke gani kamar haka. Har kullum muna gaya muku, da zaran ka zo yin wannan linkin WhatsApp ɗin, zai nuna maka bidiyo yana nuna maka yanda ake yin linkin WhatsApp ɗin. So amma muhimmin abin da za mu kai tsaye muna bidiyo ne, za mu nuna yanda za a yi kai tsaye. So abin da za ka yi kawai, sai ka danna a wannan gurin, za ka danna. Ku kula da kyau, za mu danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. So bayan ka danna, zai nuno maka guri kamar haka. Ku kula fa da kyau da kyau. So bayan ka danna, zai nuno maka guri kamar haka, sai ka kula, sai ka taɓa wannan gurin. Gashi na a tsakiya ga wani ɗan rubutu nan, shi za ka danna. Jama'a, ku kula da kyau, wani in ya zo ya taɓa ba zai gane ba, sai ya ga ba a bashi komai ba. To wannan rubutun shi za ka taɓa. Gashi yanzu za mu taɓa shi. To alhamdulillah, yanzu kana taɓawa a wannan gurin, za su baka sabon sabon guda takwas, guda takwas, huɗu nan, huɗu nan. Bara dai in nuna muku. So a na farko za ka sa namban wayanka a nan, kada ka sa da ziran farko. Namban wayanka za ka saka a nan gurin. Har kullum muna bayani, za ka sa namban wayanka a nan ba, kada ka sa da ziran farko. So amma in ka sa ma ba laifi ba ne, amma dai ka saka banda ziran farko. In 080 ne ka sa 80, in 070 ne ka sa 70, sai ka ƙara shi sauran. Bayan ka gama, sai ka danna get OTP ɗin nan. Wannan get OTP ɗin nan kana danna, za su baka 77 a nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kun ga ya cika takwas ko? To in suka baka su, abinda zaka yi, zaka ga sun baka kwafi ko kuma za ka ga sun rubuta ma 77. Me ya kamata ka yi bayan sun baka? Amma fa sai ka sa number ka, sannan sai ka danna nan. A nan gidajen zaka ga an sa maka 77. Da zaran sun sa maka, menene zaka yi? Abinda zaka yi kawai, sai ka yi faka faka, kai minimizing. So za mu yi minimizing. Yanzu za mu zo mu shiga WhatsApp ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine WhatsApp ɗin mu. Kawai sai mu dawo baya haka. Menene abin da za mu yi? Sai mu taɓa wannan. Kamar yadda kuke gani, ga wani ɗigo-ɗigo guda uku. Wannan ɗigo-ɗigo guda uku su za ku taɓa. Ku kula da kyau, yawwa, ku kula da kyau. Yawwa, kana taɓa ɗigo-ɗigo guda uku nan kamar yadda kuke gani, so zai baka rubutu haka wajen layi shida ne ko biyar. So sai ka kula, na ukun nan za ka taɓa, linking device ɗin nan. Ku kula da kyau, linking device ga nan. Ku ƙara kallo da kyau, na nuna muku shi, ku gane rubutun da aka yi. Linking device ɗin nan shi ake taɓa, sannan a je a yi linking device ɗin, ko kuma a je a saka wannan code ɗin da aka baka 77 guda takwas. So gashi kamar yadda kuke gani. So sannan kada ka manta, link ɗin da za ka yi rijista da wannan website, ko kuma ce da wannan project mai tarin albarka wanda ake samun kuɗaɗe, inda har baka raina 5,000, 3,000, 4,000 ba a rana, za ka same ta a cikin wannan website. So kai tsaye yanzu za mu taɓa a linking device ɗin nan kamar yadda kuke gani. So gashi kamar yadda kuke gani, za mu taɓa shi, linking a device ɗin nan. Gashi nan ya dawo ƙasa nan. So gashi za mu taɓa. So muna zuwa nan muna danna, zai kawo mana wajen da za mu sa thumbprint ɗinmu. Gashi za mu sa. So kana sa thumbprint ɗinka, zai nuno maka guri da za ka danna OK. To ba ruwanka da OK ɗin nan, sai ka wuce can ƙasa. Gashi can linking with phone number ɗin nan, shi za ka taɓa. Gashi kamar yadda kuke gani, za mu danna shi. So.
To kana dannawa yana kawo maka wannan gurin. To ku kula da kyau, wannan 77 ɗin da aka baku zaka saka ɗaya nan, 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 ɗaya nan. Idan ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, kun ga ya cika takwas. To guda takwas ɗin nan kana sa su a nan za su fara juya, za su fara circulating, za su fara juya. Yana juya, yana juya, insha Allah ba zai ɗau minti 1 ba za ka ga ya gama. Sannan ya yi sai in ka ga bai wuce ba, to wannan ɗinka ya ɓata lokaci, sai ka koma sai kai minimizing kamar yadda kuke gani. Bari a nuna muku. Sai kai minimizing, sai ka dawo wannan website ɗin kamar yadda kuke gani haka. Idan ya daɗe fa, idan ka saka ya daɗe bai ya dawo da kai, sai ka zo ka ƙara danna get OTP ɗin nan. Kana dannawa yana baka, sai kai maza kai sauri kai minimizing, ka kuma dawowa wannan gurin, sai ka ƙara sakawa a nan ɗin nan, sai ka ƙara saka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Ka kula da kyau, 7777 za ku saka. Kana saka, insha Allah ba zai wuce 1 minute ba. Yayi daɗewar duniya shine 1 minute su karɓa. Suna karɓa, sai ka dawo wannan ɗinka cikin website ɗinka, sai ka yi minimizing bayan sun karɓa. Bayan sun karɓa, menene abu na biyu da za ka yi? Shine inviting ɗin mutane. Inviting ɗin mutane yana matuƙar taimaka, shi yasa har kullum muke ba masu harkan online shawara, in har kana da yadda za ka yi ka nemi jama'a, saboda mai masu jama'a sun fi samun kuɗi har ga Allah. So in kana da jama'a ka an fi samun kuɗi da irin wannan abubuwan. So wanda zai samu 2,000 bai da jama'a, to wani in yi 20,000, 30,000 yake samu. So kai tsaye yanzu abin da za mu yi shine za mu danna inda aka rubuta invite tax people. Kun ga zero, babu kowa a ƙarƙashi na. Kuma aka ce duk wanda kai inviting zaka samu 1,800. To kun ga wannan ba ƙaramar nasara ba ne. Ko mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu aƙalla kake gayyata a kullum, nawa zaka samu? So gashi dai za mu taɓa gurin kamar yadda kuke gani. So gashi nan yana zagayawa. So kamar yadda kuke gani, yau wato alhamdulillah, kamar yadda kuke gani. So yanzu ya gama zagaya, yanzu ina za mu taɓa? Kun ga wannan gurin, gashi nan ɗan yatsa yana nuna get link ɗin nan, gashi nan. Ku kula, daidai kan gurin za ku taɓa. Gashi nan daidai kan wannan gurin inda ɗan yatsa nan yake nuna get link ɗin nan, shi zaka danna. Kana danna zai baka damar kai kwafi ɗin link ɗinka. Amma dai kamar yadda kuke gani, bara ku ga yadda ake yi. Gashi zan danna, gashi kun ga na danna santa. To gashi zai kuma nuna min ga inda zan yi kwafi. Kun ga ga link ɗina. So gashi zan taɓa wannan gurin in yi kwafi. Yanzu zan yi kwafi, kuna kula da kyau. To yanzu kun ga ya riga ya yi kwafi. Yanzu menene zan yanzu zan yi minimizing in je WhatsApp ɗina. So ga wannan ba shine WhatsApp ɗina ba. To bara ku gani. Zan dawo baya saboda tunda na shiga wannan gurin. To yanzu mu kaddara wannan abokina ne, gashi nan, ko kuma group ɗina da nake da shi kawai. Kun ga a link yana ba da option guda biyu, zai iya baka mai rubutun can. Mu dai Samsung tana raba. Kun ga idan kun kula, ko dan keyboard ɗina, idan na taɓa wannan abin ba zai bari bai nuna, amma a hakan ma zan muku misali. In kun kula a hannun dama na ga zallan link can, in kun kula a hannun hagu na ga wani rubutu nan. In ka taɓa mai rubutun can, to da rubutu zai je. To ni gaskiya iya link ɗin zan tura. Ga yadda kuke gani, gashi kun ga kana tura shi kenan ɗol. Za ka iya zuwa ka ciri bidiyon nan na ka tura a group ɗinka da sauransu gurare, yanda mutum zai ga yanda ake rijista cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Kuma ka san yadda zaka iya masa bidiyo da kanka, shi ma ya rijista. To yanzu kai tsaye za mu koma cikin website ɗin mu ci gaba da bayani daga inda aka tsaya. To yanzu bayan ka yi wanda, menene abin da zaka yi? Sai ka zo ka danna a wannan alamar me ɗin nan, gashi kamar yadda kuke gani, wannan alamar me ɗin nan mai ɗan kan mutum ɗin nan shine me. Ya shi zaka danna. Idan ka taɓa shi, ga abubuwan da zaka gani a taƙaice. So kai tsaye ga abubuwan da zaka gani kamar haka. Kun ga sun bamu welcome bonus ₦300, ga ta nan a kai. So yanzu menene abin da zaka yi? Ɓangaren withdraw nake so in nuna mutane. Na farko wannan shine gurin withdrawal. Sannan za mu shiga muku bayanin yadda matakin withdrawal ɗinsu yake, daga nawa ake withdraw, sannan nawa ne za ka iya cirewa a rana. So kun gani ga inda za ka samu revenue ɗinka, duk abin da ka samu in ka zo ka duba za ka ga anan daga wane ya zo maka, daga wane ya zo maka. Nan kuma duk abin da kai withdraw za ka je ka duba time ɗin da kai withdraw, ya sauka ne bai sauka ba ne. Nan kuma inda wani saƙonni da project ɗin suka ajiye ma za gani a nan. Nan wajen canza password ne, nan wajen level ne. In kana so ka duba adadin mutanen da ka inviting a ƙarƙashin ka, sai ka zo ka danna a wannan level ɗin. Yawwa, a nan za ka gani wanda suka yi amfani, za ka ga official wanda duka dai zan zo muku bayani. Nan kuma kana so kai login out ne, kana so kai wani account ne. To amma yanzu a taƙaice za mu danna withdrawal ɗin domin mu nuna muku yadda ake sa account number da kuma yadda za ka yi withdrawal cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kada ku manta dai wannan link ɗin da za ku link ɗin wannan project da za ku registration yana ƙarƙashin wannan bidiyo ga masu so su yi register kenan. So link ɗin yana ƙarƙashin wannan bidiyo. Sannan kuma a channel ɗin mu kake, za ka samu link a cikin channel. Bidiyo ne za ka kalla a YouTube, za ka iya kallo a channel ɗin. So kai tsaye zan danna withdraw kamar yadda kuke gani.
So gashi kamar yadda kuke gani. To alhamdulillah, ga tsarin withdrawal ɗinsa. Kamar yadda na gaya muku, kowane platform yana da dama. To kun ga shi wannan platform ɗin zaka iya withdrawal ɗin, gashi zaka iya withdrawal ɗin. Ok, minimum withdrawal gashi nan 3,300. In kai withdrawal za su tura maka 3,000. Sai 4,900 da naira, in kai withdrawal za su tura ma 4,500. Sai 7,875, in kai withdrawal za su tura maka 7,800. To sai wanne? Au, da ɗari da ɗari biyar kai. To sai babba uwa uba, sai babba uwa uba. Wannan shi kuma kun gan shi a nan, kun gansa a nan. Idan kuɗinka ya haura 7,000 ɗin nan, kana so ka cire duka, to sai dai har in ya kai 15,000 kana iya withdrawing ɗinsa gaba ɗaya. Kawai zaka zo ka taɓa withdrawal all ɗin nan. Daga can ƙasa za ga inda zaka taɓa withdraw. In ka taɓa kan amount ɗin kenan. Amma shi wannan direct da ka taɓa withdrawal ɗin nan zai ce ma ka yi confirming. Kana yin confirming zaka ji kuɗinka account ɗinka. Sannan a rana zaka iya withdraw sau biyu, sau biyu ne ake a wannan. So yanzu za mu je can ƙasa kamar yadda kuke gani, za mu yi nan ƙasa mu duba inda ake sa account number kamar yadda kuke gani. To alhamdulillah, ga inda ake saka account number. Wannan shine aka ce "Please add bank card". Wannan mafi yawanci ina gaya muku za ku ga an sa wai "add bank card" da sauransu. To ba fa ATM bane, account number ake nufi. Gashi za mu taɓa kamar yadda kuke gani. Sauran bayanan in mun shiga zan ƙarasa muku, ku biyo ni. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, har kullum ina gaya muku a shi wannan gurin, kamar yadda kuke gani an ce select bank, zaka shiga ka sa sunan bankin ka, a Opay ne, GT ne, PalmPay ne, Kuda ne, kowane irin banki ne, sai ka shiga ka sa sunansa. Nan sai ka sa nambobin bayanan account ɗin, ma'ana account number wannan guda 10 da ake saka. To a nan zaka saka su. Gashi nan account number, sai ka saka su. Bayan ka sa a nan, sai ka sa sunanka da kake amfani da shi a jikin banki. Sai nan ƙasa sai ka dawo ka sa numban wayanka, numban wayanka fa taka fa da kake aiki da ita na WhatsApp, sai ka saka. Nan kuma sai ka sa email ɗinka. In ma baka da email, zaka iya ƙirƙirar email kawai ka rubuta, baka da wani matsala, don bai da wani amfani, kawai dai sun sa ne daga baya saboda inganta tsaro. To bayan ka gama wannan, menene abin da zaka sai ka zo ka danna wannan save ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan zan ɗana muku select ɗin, za ku ga mafi yawanci Opay da yake amfani da Opay sun fi sa Opay a farko kamar yadda kuke gani. Ba za ku gani. So kamar yadda na gaya muku, kun gani, so kun gani a Opay, Opay, Paycom, sai PalmPay, sai Access, ga nan Eco Bank, su wane ne, ga su nan Fidelity, su wane ne, First Bank, ga su nan, ga su FCMB, Globus Bank, ga nan Giants, Keystone, Kuda. To haka dai One Bank da sauransu, duk bankin da kake so zaka iya saka. So za mu dawo baya, za mu dawo baya, sai mu shiga muku wajen level ɗin can kamar yadda na yi muku bayani. Ina so in muku bayani a ɓangaren level ɗin nan wajen nan. So shi ma yana da matuƙar amfani wannan level ɗin. Kana so ka gane mutanen da ka gayyata dan zaka taɓa. So kamar yadda kuke gani, su kun gani a nan babu kowa, babu kowa, ban gayyaci kowa ba, yasa gurin babu kuma. Inda na gayyaci mutane za ku gani. Masu kallon mu da sauran, muna muku godiya, ku ci gaba da bibiya mu. Insha Allah za mu ci gaba da zakulo muku update update wanda za a ke samun alkhairi insha Allah. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.